الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyarmu ta farko da ta ƙarshe zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin falala da ni'ima. Daga cikin falalolinsa ya ni'imta mu da tsawon rai da lafiya, muka sake halartar ci gaba da darussanmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchin Yakubu. Yau 30 ga watan Shawwal, saboda rashin samun tabbatuwar ganin wata, fadar mai alfarma Sarkin Musulmi ta tabbatar da cewa yau zai zama 30 ga wata na Shawwal, gobe kuma da yardar Allah 1 ga watan Zulqa'ada na shekarar nan ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2026. Da wannan ne muka kammala watan Shawwal, wanda shine watan da yake biyo bayan watan Ramadan, wanda kuma shine watan farko daga cikin watannin aikin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat. To daga karewarsa kuma yanzu muka shiga farkon al'ashhurul hurum, watanni masu alfarma, waɗanda farkonsu shine watan 11 Zulqa'da, watan 12 Zulhijja, watan 1 Al-Muharram, sai can kuma watan Rajab, wanda shine wata na bakwai, alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Waɗannan watanni su ne watannin alfarma, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Hukunce-hukunce na addini da darajta su suna fin muhimmanci a cikin waɗannan watanni sama da waɗansu. Shi yasa Allah ya ce kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Muna fata Allah ya sa su shigo mana da albarka kuma har su wuce tare da mu a cikin albarka. Karatun da muka saba yi a nan karatun tafsirin Alƙur'ani ne. To amma kamar yadda muka saba, idan muna da jinga na karatun hadisai na Almuharrar, to mukan ɗauko karatun Almuharrar ɗin sai mu kawo shi nan. Yanzu ma da yardar Allah haka za a yi. Karatun tafsiri mun yi ta yi a baya, sannan kuma an zo an shiga Ramadan an yi da yawa. Kusan duka Ramadan tafsirin Alkur'ani aka yi. Waɗannan hadisai ya zama mun daɗe ba mu yi ba, ana bin mu bashinsu. Don haka shi za mu yi yau da yardar Allah, kuma shi za mu yi gobe a masallacin Anas bin Malik. Muna karatu ne a cikin Kitabus Salah, muna kuma cikin babu sifatis salah. Mun yi karatu zuwa darasi 114. Yau za mu yi darasi na 115.
Wanda da yardar Allah za mu tashi akan hadisi mai lamba 285. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهي أن يصلي الرجل مختصرا. رواه البخاري هكذا، ورواه مسلم: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن تصلوا صلاة المغرب، ولا تعجلوا عن عشائكم. متفق عليه. وعنه قال:
Yayi. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal: nuhiya an yusalli ar-rajulu mukhtasiran. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu Huraira ya ce an hana mutum ya yi sallah muhtasiran, yana mai ɗora hannu akan ƙugu. A riwayar Imamu Muslim, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yusalli ar-rajulu muhtasiran. Sha yayi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah haka. Al-ikhtisar, fassarorin da aka yi masa mabambanta ne, amma fassarar da tafi dacewa da fiƙihun abin da muke karantawa a nan shine mutum ya yi sallah irin ta gadara, ya yi sallah irin ta 'yan gayu, ya yi sallah irin ta nuna isa. Shine mutum idan zai tsaya ya nuna isa, ai kaga sai ya haka, tsayuwar 'yan gayu kenan. Irin wannan yawanci mata ke yin irin wannan tsayuwar ko? To ɗora hannu akan ƙugu, sawa'un hannaye biyu ko hannu ɗaya, ko wannan hannun mutum ya riƙe nan ko wannan ya riƙe nan, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce idan za a yi sallah ba a haka. Mu wannan baya cikin al'adar mu ma galibi. To amma ta yiwu ɗaya daga cikin al'ada ce ta Larabawa, in mutum zai tsaya sai ya tsaya ya haka. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ko a al'adar ku akwai ko al'adar ku babu, idan za ka yi sallah ka nuna ladabi da girmamawa ga Allah. Idan za a yi sallah ana ƙasƙantar da kai ne, ba a nuna isa, ba a nuna gadara, ballantana a ce za a yi wata tsayuwa irin ta 'yan gayu ko ta yayi. Don haka shi yasa ya ce muhtasiran. Muhtasiran bi ma'ana wadi'an yadahu ala khasiratihi, wal khasiratu hiya ma bainal wariki wa asfalil adla. To kamar yadda muka ji a cikin wannan hadisi, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da shi shine mutum a madadin ya saki hannunsa a inda ake sakewa, ko ya riƙe hannunsa a inda ake riƙewa, sai mutum ya ɗora hannunsa a inda ba a ce ya ɗora ba. Shine sai ya ɗora hannunsa a kan ƙugu, sawa'un ya yi ne don ya huta, ko ya yi ne don ya yi blocking kar kowa ya zo kusa da shi, idan a sahu ne ya samu wuri isasshe, ko ya yi ne saboda ya ji gumi don ya sha iska, ko kuma ya yi ne saboda gaye. Ko ma menene dalili, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin haka a sallah. Abin da ya sa kuwa shine muna karanta wani babi ne na abubuwan da aka hana a cikin sallah banda waɗanda muka ji a baya. To daga cikin irin waɗannan su ne wannan. Galibi kamar nan babin shi Muhammadu ibn Abdulhadi, Allah ya masa rahama, kamar yana kawo abubuwan da suke ake ce musu makruhatus sala, abubuwan da suke makaruhi ne a sallah. Ba wai idan mutum ya yi su sallar ta ɓaci ba ne, Amma sallar ta samu tawaya ne a ɓangaren khushu'i da nuna ƙasƙantar da kai a gaban Allah. Asalin manufar sallah ko dama ita ce nuna baka isa ba, an isa da kai. Shi yasa a cikinta inda ya fi ko ina daraja shine inda ka fi ko ina dukawa ƙasa ka sa goshinka a ƙasa. Duk wani abu da rayuwar mutum ta saba yau da kullum, ba wani abun da za a ce in za ka yi sai ka sa goshinka a ƙasa in ba sallah ba. Akwai yanayin da zai sa ka zauna, akwai yanayin da zai sa ka sunkuya, akwai yanayin da yake sa ka yi a tsaye, komai a cikin abubuwan rayuwa. Amma ba wani abu a cikin rayuwar ka ta yau da kullum da za ka duka goshinka ka sa a ƙasa sai dai idan za ka yi sujada wa Allah. To shi yasa Allah ya keɓe hai'ar da tafi kowace nuna ƙasƙanci ga ɗan adam, sai aka sa ta kuma ita fi kowace daraja a cikin sallah, saboda manufar dama ita ce ka nuna kai baka isa ba, an isa da kai. To duk mutumin da ya tsaya ƙiƙam kuma ya ɗora hannu a nan, ai ya nuna ya isa ne. Don haka baya neman komai a wurin Allah kenan, ballantana ya ƙasƙantar da kai. To duk abin da zai iya kore ma'anar wannan khushu'i da khudu'i da tazallul, waɗanda su ake so daga zuci zuwa aiki ya nuna tsakanin bawa da Ubangiji, to sai aka hana. Wannan hadisi fa'idojin da suke cikinsa sun hada da annahyu anil ikhtisari fi salati li'annahu yunafi hay'atal khushu'i wa tamamil ubudiyya. Hadisin yana nuna hani akan kada mutum yayi irin wannan tsayuwar a cikin sallah, saboda tana nuna kore nuna tsantsar tsoron Allah da kuma ƙasƙantar da kai da kuma nuna bauta. Malamai sun yi saɓani cewa wannan hani ɗin haram ne ko makaruhi. Galibin malamai a wurinsu makaruhi ne ba haram ba ne. Idan ka yi to ka rage, idan baka yi ba ka tsaya kyam za ka samu ladarka, amma don ka yi ba zai sa a ce ka ɗauki zunubi ba. Shine ma'anar makaruhi. To amma Sheikhul Mubarak Furi a cikin sharhin Sunan Tirmidhi bayan kawo wannan hadisi sai ce az-zahiru ma qalahu ahlu zahir. Abin da yafi fitowa fili fa a cikin wannan hadisi shine ra'ayin malaman zahiriya da su suka ce haram ne ba makaruhi ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi an ce naha, ya hana. To idan an ce ya hana kuwa, asali ka ɗauki hanin a matsayin haramci ne, sai idan wani dalili ne ya nuna hanin akwai rangwame a ciki. Sai ke cewa li'adami qiyami qarinatin tasrifu nahya 'anit tahrim, saboda ba mu samu wani dalili ba da zai kawar da wannan hanin daga haramci. Don haka alladhi huwa ma'anahu al-haqiqi kama huwa al-haq. Ce don haka gaskiya ita ce kawai haramun ne tsayuwa a cikin sallah ka riƙe ƙugunka. Amma wanda yake da lalura, yana da wata cuta da ta sa ba zai iya miƙe hannayensa ba kuma ba zai iya ɗora ba akan ƙirji ba, dole sai ya yi haka. Akwai irin ciwon nan da yake samun mutane a hammata, wanda za ta iya sa in ya haɗe hammatarsa tsananin raɗaɗi ne zai masa. To irin wannan sai ya yi saboda wancan, ba saboda dalilin isa ko nuna gadara ba, wannan babu laifi. Ana fahimta? Yawwa, akwai hai'ar da za ta iya sawa dole ka saba, amma ba don saboda kai haka ka zaɓa ba, to wannan babu laifi. Fa'ida ta biyu, bahathal ulama fil hikmati minan nahi. Waɗansu malamai suka ce menene hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi ya hana wannan abu? Shin dalili ne ta'abbudi ko kuma dalili ne ta'alili? Ta'abbudi shine wanda kawai an ce ka yi ne kama ba sai ka gane dalili ba. Akwai kuma wanda zaka iya gane hikimar, ba sai ka binciki dalilin da yasa aka ce idan an zo alola a wanke hannaye, a kurkure baki, a shaƙa hanci, a wanke fuska, a jere a jere a haka. Me yasa ba za a yiwu a fara daga wanke ƙafa ba? Me yasa daga an wanke hannaye ba za a haɗa hadda wankewa zuwa nan gaba ɗaya ba, magana ta ƙare a farko, kuma sai daga baya ka zo ka ce za ka yi? Me yasa kai ba wanke shi ake ba? Wannan duka ta'abbudi ne, ba ka buƙatar sai ka tambayi dalili. Me yasa ake raka'a huɗu a azhar kuma ba a yin huɗu a asuba?
Me yasa ake yin azahar a asirce, a yi asuba a bayyane? Lokacin da ake yin azahar ana hayaniya, nan ne aka fi so a ji muryar liman. Lokacin da ake asuba kowa yana shiru, nan kuma ai da sai a hankali kowa ma ya shiru. Kaga ba sai ka tambayi dalili ba, saboda haka Allah ya so kuma haka ya shar'anta. To amma akwai abubuwan da kuma dalilin da yasa aka hana. Dalilin da yasa aka sa mace ta sa hijabi, ai zaka iya gane hikimar. Dalilin da yasa aka ce mutum idan ya je gida kafin ya shiga, in ba gidansu ba sai ya yi sallama ya samu izini, ai zaka iya gane hikimar. To wannan shine hukum ta'lili wanda zaka iya gane illa me dalili. To shi yasa suka tsaya suna binciken me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka tsaya a sallah kar ka riƙe kugu haka. Waɗansu malamai suka ce saboda haka ne irin yadda Yahudawa suke sallarsu, su idan suna ibada haka suke yi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da Yahudu da Nasara suke sai ya ce a saba musu. Wasu kuma suka ce a'a, shine nuna kaskantar da kai ne, in mutum ya haka akwai nuna isa, sallah kuma ana son ka nuna kaskantar da kai ne. Wallahu alam. Fa'ida ta uku, lakhasa Ibn Qudamah fi kitabihi al-Muqni' makruhati salati fa dhakara minha at-takhassur. Kamar yadda muka ce su jumhurin malamai sun ce irin wannan tsayuwar makaruhi ne ba haramun ba. Shi yasa Ibn Qudama a cikin littafin al-Muqni' ya faɗi makruhan sallah, abubuwan da aka hana a sallah, sai ya ƙirga su, sai ya sa wannan daga ciki. Ya ce wa yukrahu liltifatu fi sala, cikin abin da aka hana a sallah akwai waiwaye, wa raf'u basarihi ila sama, da daga kai zuwa sama, waftirashu dhira'aini fi sujud, da mutum ya shimfiɗa hannayensa in ya zo yin sujada, ya zama ko ina yana taɓa ƙasa hadda shimfiɗar zira'in hannunsa, wal iqa'u fil julus, da yin iqa'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wanda ake ce iqa'ul kalbi, shine mutum ya gurfanar da kafafunsa sai ya ware su, sai ya zauna akan duwawunsa, sai ya zama kafafun suna ƙasa irin yadda kare yake zama. Sannan kuma wa yukrahu an yusalli wa huwa haqin, yana daga cikin makruhan sallah kar mutum yayi sallah yana jin yana da lalurar bayan gida ko lalurar bawali, aw bi hadarati ta'am, ko kuma mutum yayi sallah lokacin da yana ga abinci an kawo kuma yana sallah. Wa yukrahu al'abath, sannan ba a son yawan wasa a cikin sallah, kamar yana sallah kuma yana duba wayansa yana kashewa, ko yana yin sallah kuma yana ƙoƙarin gyaggyara wasu abubuwa yana ta yi ba nutsuwa a ciki. Wata khassur, to da wannan ɗora hannaye akan ƙugu. Wata rawuh, da mutum ya yi sallah yana fifita. Wa farqa'atu al-asabi', da mutum ya yi sallah yana mammatse yatsunsa suna ƙara. Wa tashbikuha, da mutum ya yi sallah yana haɗa yatsunsa haka. Duk waɗannan suna cikin makaruhai. To kaga kamar yadda muka ce ne, jumhurin malamai sun ɗauke shi makaruhi, amma zahiriya sun ce haramun. Kuma gaskiya haramcin ya fi kusa da ƙarfin dalili, tunda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To hadisi na gaba, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala idza quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu salat al-maghrib wala ta'jalu an asha'ikum, muttafaqun alayh. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka gabato da abincin dare, fabda'u bihi, to ku fara da abincin, qabla an tusallu salatal maghrib, kafin ku yi sallan magariba. Wala ta'jalu an asha'ikum, kar ku yi gaggawan barin abincinku domin sallah. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Da yace idza quddima, ma'anansa idza uhdira. Al'asha'u shine ta'amul ashi, Shine ta'amul layl, duk abincin da da daddare ake cinsa shi ake ce masa al'asha. Ko da da yamma ne zaka ci, inda zaka ci a matsayin abincin dare ne, ko da sai daren yayi zaka ci, inda a matsayin abincin dare ne, a matsayin dina, shine al'asha. Abinda wannan hadisi ke cewa shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo da abinci kuma sallah ma ta gabato, to da wanne za a fara? Ya ce a fara da abinci kafin a yi sallah. Ya ce kar ku ce za ku yi gaggawa ku bar abincinku saboda sallah, ku gama da abincin kafin ku yi sallah. An fahimta ko? Wannan hadisi ai a fili yake, shi yasa fa'idojinsa ma a fili suke. As-sunnatu taqdimul akli ala salati liyatimma khushu'ul abdi fi salah. Manufar wannan shine saboda ana so a samu wannan khushu'i da nutsuwa da kaskantar da kai da fuskantar Ubangiji da ganawa da Ubangiji. To duk abin da za a ce ganawa ne yana bukatan shiri ai. To idan akwai yunwa kuma ga abinci ya zo, idan ka shiga sallah ba za a samu nutsuwa ba. Kana tuna Ubangiji kuma kana tuna a'a. To wannan akwai zubar da daraja ka kai a gaban Ubangiji, kana gaban Ubangiji kuma kana tuna abinci. To shi yasa aka ce ka gama da abincin, saboda in ka zo ka samu nutsuwa sai zama Ubangijin ne kaɗai ka fuskanta. Amma kana fuskantar Ubangiji a gangan jikinka, amma a zuciyarka kuma tana wurin abincin. Kana tuna yanzu an bar shi yayi sanyi, kuma an ce bari yayi sanyi shi ke kawo rabon wani. Kana jin an yi sallama kana razana kuma ana sallah, ko kuma ya bai dan bulo na kamshinsa kuma duk yana jan hankalinka. Ko yunwan in ta dan motsa kai taraf kanuwa ma malam. To wannan shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara da abinci kafin ku yi sallah. Shi yasa Ibnu Hajar, Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari yake cewa fa hadhihi al-ahadithu kulluha tadullu ala annahu idha uqimatis salatu wa hadara al-asha. Waɗannan hadisai abin da suke nunawa shine idan aka gabato da abinci kuma sallah kuma ta zo, fa innahu yabda'u bil asha, to da abinci ake farawa. Sawa'un kana qad akala minhu shay'an aw la, duk ɗaya ne, ka ɗan fara ci ne, na fa an gane, sai aka fara sallar, ko kuma baka riga ka fara ba sai aka fara sallar, to ka gama kawai abincin. Ko da ka fara ne sai aka fara sallah, to kar ka yanke tukun sai ka gama. Wa annahu la yaqumu hatta yaqdi hajatahu min asha'ihi. Kuma wannan hadisin yana nuna cewa sai ka gama bukatarka da abincin kafin ka tashi. Ba za ka yi gaggawa ne sai ka ɗan yi loma uku ka kurkure baki sai ka shiga sallah daga baya ka dawo ba. Za ka riƙa tuna dawowar sama da yadda za ka tuna da tafiya sujada da ruku'u. Shi yasa ya ce wa ya faraga minhu, sai ya gama. Jama'a ana fahimtar wannan? Wannan ita ce asalin sunna. Shi yasa muka ce fa'ida ta biyu, yanbaghi lil a'immati wal mu'adhdhinina mura'atu sa'imi. Ya kamata a kowane masallaci da ake da mutanen da za su yi da suka yi azumi a ranar Alhamis da ranar Litinin da ranakun da ake azumi, limamai da ladanai su riƙa ɗan la'akari da irin waɗannan mutanen da suke gefe, za su ɗan ci dabino su ɗan yi wacece kafin su zo su jona sallah. A ba su wannan damar kafin a tada iƙama, saboda za ka ga mutane ko da a Ramadana ne, wani shi ba zai buɗe baki ba dama sai an gama komai, don haka in ya zo sai ya tsaya wa mutane ƙiƙam. Wasu kuma suna so an ɗan kawo abun karyawa su ɗan gama kafin daga baya su zo su jona sallah. Amma irin waɗannan 'yan gaggawar sai su tsaya su ta ɗaga hankali wa ladan da liman a tada sallah mana. Ba sa bambanta tsakanin ranakun da ba azumi da ranakun da ake da azumi. Kuma kowa ma har wanda yake so ya ci abincin shi ma yana so ya samu wannan jam'in, baya so ya wuce shi. Don haka ku ɗan yi haƙuri ku ba su dama su ci abincinsu su samu nutsuwa, sai a zo a tada sallah tare da su. Baka yi gwaninta ba idan aka yi sallar su suka rasa raka'a ɗaya ko suka rasa sallah. An fahimta? Wa zawil hajati ila ta'am, da kuma mutanen da suke buƙatar abinci.
An zo walima, sai aka ce za a yi wa'azi tsakanin magariba da isha. An gama yin sallar magariba, an zo daidai lokacin da za a yi kiran sallar isha ko an yi kiran sallar isha, sai aka kawo abincin walima, sai aka rarraba, sai kawai ladan ya tashi ya tada ya kama. A to wannan bai daidai ba. Za a iya kiran sallah, amma ba za a tada sallah ba sai kun ci wannan abincin tukun. Saboda ana sallah ga kullin alala da wane ne a gefenka, za a samu wanda shi gaskiya sallar na rabi da rabi zai yi. Na fata ana fahimta. Shi yasa Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin sharhinsa na wannan hadisi sai yake cewa fihi dalilun ala taqdimi fadilati al-khushu'i fi salati ala fadilati awwal al-waqt. Ka lura, wannan hadisi yana nuna cewa falalar kula da khushu'i tafi muhimmanci akan falalar kula da farkon lokaci. A sallah ai ana so ai sallah a farkon lokaci ko? Ai mustahabbi ne, ba wai wajibi ne dole sai an yi sallah a daidai farkon lokaci ba. Ai azahar tana shiga tun ƙarfe 12:30, amma a yawanci ba ma sallah sai ƙarfe 1. To wannan mustahabbi din na cewa a yi a farkon lokaci bai kai muhimmancin mustahabbancin a yi sallah cikin nutsuwa da khushu'i ba. Don haka ana iya ajiye maganar farkon lokacin saboda a samu khushu'i isasshe. Don haka sai a haƙura da maganar ta da sallah, a ci abinci kafin daga baya sai a yi sallah. Warawa Sa'id ibn Mansur wa ibn Abi Shaybah bi isnad hasan an Abi Hurairah wa Ibn Abbas annahuma kana ya'kulani ta'amahuma wa fi at-tanuri, annahuma kana ya'kulani ta'aman wa fi at-tanuri shawa, fa arada al-mu'adhdhin an yuqima fa qala lahu Ibn Abbas la ta'jal li'alla naquma wa fi anfusina minhu shay. Ibn Hajar ya kawo wani hadisi da ya ce isnadinsa hasan ne daga Abu Huraira, cewa da shi Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas sun zo suna cin abinci, sannan ga wanda yake hannunsu, gashi kuma ana ɗan gasa wani kuma a cikin, a ce misali ana ɗan soya masa nan kuma ka ɗan fara da kafin a gama ana jiran wancan ya iso. Suna cikin cin wannan, da aka ci wannan saura wancan kuma ana jiransa, sai ladan ya tada ya kama sai ce dakata dakata dakata, kar mu fara sallah muna tuna na cikin kaskon nan, ya gama ya fito tukun mu gama da shi sai a tada sallah. Ana fahimta? Fa'ida ta uku, idan abal Imamu illa salah, idan liman ya ƙi ce shi sai an yi sallah, mamu suka ɗaga hankali suka ce sai an yi sallah, kai kuma kuna so ku ci abinci, an ware ka shiga, sun ce a yi sallah kawai kafin a ci abinci, kuma an kawo abincin, kai kuma kana buƙata. Wasu kuma sun ce suna so su ci abinci, ko ni yana azuminsa shi kadai ne yake azumi, duk sauran ba sa yi, shi kuma ga ɗan abubuwansa ne na so ya ɗan shigar da su kafin a yi sallah. Fa inna mimma yadullu ala fiqhil mar'i li hadhihi sunna, abin da yake nuna ka fahimci wannan hadisin sosai shine an yabda bi ta'amihi awwalan, ka ci abincinka ka bar su su yi sallar su, daga baya ka yi taka. Wa in fatatul jama'a, ko da zaka rasa jam'in, ka zo kai sallar ka kai kadai, wannan jam'in yanzu ya faɗi a kanka in kana buƙatar abincin. Li'anna iqbalahu ala hajatihi qabla iqbalihi ala salatihi huwa al-muwafiqu lis-sunnati huna, domin ka gama buƙatar ka don a samu khushu'i shi yafi dacewa da sunna a nan wurin. Liyakuna qalbuhu farighan min ash-shawaghil ad-dunyawiyya wa liyaqifa bayna yaday ar-rabbi azza wa jalla ala akmali hal. Wa qad rawa al-Bukhari fi sahihihi mu'allaqan. Yawa ga dalili a nan. Abdullah Ibn Umar, Allah ya kare yarda gare shi da babansa, kana yudau lahu at-ta'am, sai a kawo abinci a ajiye masa, wa tuqamu as-salah, sai kuma yaji an tada iqama, fala ya'tiha hatta yafru, baya tashi ya je wannan sallar nan ya jona ya ga ana jam'i sai ya gama cin abincinsa. Wa innahu la yasma'u qira'atal Imam, wannan yana cikin Sahih Bukhari, ya ce yana jin liman yana karatu ma, Sai ce ya gama karatunsa, ni ma zan yi nawa. Haka kuma Abdullahi ibn Imam Ahmad a cikin Masailul Imam Ahmad ya rawaito daga Anas dan Malik cewa Anas din ya je wajen Ubay ibn Ka'ab, ya je wajen tare da Abu Talha da waɗansu daga cikin manya-manyan sahabbai masu ilimi, wanda shi kuma yana ƙasa da su kenan, Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da su gaba ɗaya. Sai suka fara cin abinci. Ibnu diya bi sala, sai aka kira sallah. Ana tada sallah, fa dhahabtu aqumu, sai dai haka zan tashi, inji Anas. Fa aqadu ne, suka ce zauna, ba inda zaka je. Wa a'abu alayya, suka ce yanzu kai baka san wannan sunnar ba. Ina aradtu an aquma wa ada at-ta'am, na yi haka zan tashi in bar abincin, suka ce kai ko yanzu ga sunna nan a fili, ka tsaya har kana har ana wani jayayya da kai. Ai sai ka gama, sai idan baka buƙatar abincin. Amma idan kana buƙata, ka gama cin abincinka, daga baya ma zo mu yi namu jam'in, ka bar su su yi nasu. Jama'a, ana fahimta? Sannan kuma shi yasa Ibnu Rajab yake cewa al-Imamu Ahmad ya ce la yaqumu hatta yafraga min jami'i asha'ihi. Kar mutum ya tashi sai ya gama abincin duka, ba wai ka ɗan ci loma uku sai ka tashi ba. Kaso suna cewa ka ɗan rage zafi sai ka tashi. Ai in ka fara ɗanɗanawa, in ka ji hankalinka ya fi tashi a kai saboda wanda bai ma gwada ba. Don haka in ka fara kawai ka gama. Wa in khafa an tafutahu salatu ma dama fil waqti, ko da mutum yana jin tsoron zai rasa wannan sallar, matuƙar dai ba wai lokaci ne zai fita ba, daga baya sai yi nasa. Jama'a, ana fahimta? Don haka dai wannan hadisi abin da yake nufi shine babu laifi a wurin mutum ya tsaya ya ci abincinsa, ya gama da bukatarsa akan abinci kafin daga baya ya yi sallah, ko da zai rasa jam'i ne. Idan kuma yana tare da waɗansu, to sai su ci abincinsu, in ya so daga baya sai su yi nasu jam'in. Ba ku yi laifi ba, matuƙar kuna da buƙatar abincin. Fa'ida ta huɗu: taqdimu ta'ami ala salati la yashmalu man khafa khuruja waqti salah. Akwai bambanci tsakanin wanda zai rasa jam'i da kuma wanda zai rasa lokacin sallar gaba ɗaya. Idan ka tashi daga bacci da yamma kuma kana buƙatar abinci, kuma saura minti 10 lokacin sallar la'asar ɗin ya fita, rana ta faɗi, abincin kuma zai ɗauke ka minti 10 kafin ka ci, sallah ma za ka yi minti 10 kafin ka yi sallah. Nan wanne za ka yi? Sallah za ka yi kafin ka ci abinci, saboda lokaci zai fita. Duk wannan magana da muke yi ɗin muna yi ne akan wanda akwai lokaci. Za ka iya rasa jam'i, ba matsala, amma kar ya kai ga za ka iya rasa lokacin sallah gaba ɗaya. Wannan magana ita ce maganar da yawa daga cikin malamai, amma waɗansu kamar Zahiriya sun ce ko da lokaci zai fita, nan kan manzan Allah sallallahu ya ce fabda'u bihi qabla an tusallu, ku fara abinci kafin ku yi sallah. Suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan, ai ya san ta yiwu wani zai makara har lokaci ya fita, amma manzan Allah san bai ce ban da shi ba. Kai me yasa zaka ce ban da shi? Na fata ana fahimta. To amma gaskiyar zance shine yadda Allah ya ɗora wannan, haka kuma ya ɗora hafizu ala salawati was salati wusta, ku mai da hankali akan kiyaye lokacin sallah. Sannan wa'idin da sannan hikimar da ta sa aka ce ka ci abinci kafin ka yi sallah shine saboda a tabbatar da khushu'i. Khushu'i kuma cikin mustahabban sallah ne. Amma maganar cewa ka yi sallah kafin lokaci ya fita, shi kuma yana cikin farillai ne ai. Na fata ana fahimta. Sannan idan ka ƙi cin abinci sai ka je ka yi sallah, duk da kana son cin abincin, ba wanda ya ce sallah ka ba ta yi ba. Ba za su ce baka da sallah ba, za su ce ka saba ma sunna ne. Amma idan ka bar lokaci ya fita kuma, dukkansu za su ce ka cancanci a maka ukuba. Don haka maganar lokaci ta fi muhimmanci sama da maganar cin abinci. An gane bambancin?
Haka akwai bambanci tsakanin wanda ya ji ana tada iƙama ko kiran sallah ne ya ci abincinsa, da shi da wanda ya ga lokaci zai fita ya ci abinci. Wannan wanda ya bar lokaci ya fita, wannan laifi ne. Shi yasa Malam Ibn Uthaymin a cikin fatawa, Allah ya masa rahama, yake cewa aktharu ahli al-ilmi yaquluna innahu la yu'dharu bi huduri al-asha'i fi ta'khir as-salati an waqtiha. Nan babu uzuri mutum ya jinkirta sallah lokaci ya fita wai saboda abinci, wa inna ma yu'dharu bi huduri al-asha'i bin nisbati lil jama'a. Ana magana akan sallar jam'i ne, ba ana magana akan lokacin sallah ba. Yace ya'ni anna al-insana yu'dharu bi tarki al-jama'ati idha hadara al-asha wa ta'allaqat nafsuhu bihi falyakul. Ana magana akan jam'i ne, kana buƙata to ka ci abinka. Thumma yadhhabu ila al-masjid fa in adraka al-jama'ata wa illa fala haraja alayhi. Fa'ida ta biyar, la yadkhulu fil udri man ta'ammada aw ta'awwada ala ihdari at-ta'ami liyakuna dhalika hilatan lahu fi tarki salati ma'a al-jama'a. Muna magana akan wanda abinci ya zo ne, ba shi ne ya yi da gangan ya ce a kawo abincin lokacin sallah don kar ya samu jam'i ba. Wannan kan in mutum ya ɓoye ko ya bayyana, Allah ya san manufarsa. Kar mutum ya ji muna ta wannan karatun sai ya ɗauka dalili ne da zai riƙa sawa, don akwai mata da yawa da zaka ga suna complain akan mazan su ba sa zuwa sallar jam'i. Tayi tayi da shi ya je jam'i yaƙi, to sai ya barta, sai daidai lokacin da a kira sallah sai ya ce kamun abinci. In ta kawo tana masa magana sai ce annabi ya ce sai na ci kafin in je. Ai wasu mazan haka suke, waɗansu na da hila. To duk hila a irin nan bata halatta ba. Kamar wani abokinmu ne yake da tsananin hila lokacin muna jami'a. A jami'a wajibi ne ka fita sallah, idan baka fita sallah ba yana iya sa dalilin da za a maka penalty. Idan aka zo sallah aka samu kai ka zauna a ɗaki baka fita ba, to shi in ya zauna ya fara baccinsa bayan azahar ba zai tashi ba sai can yamma kowa ya sallar la'asar, sai ya ki fita sallah, sai can an jima sai ya tashi ya tasa. To shine har aka ɗauki report ɗinsa aka kai, sai aka kira shi a dinari, sai aka ce mishi kai baka fita sallar jam'i ba ranar kaza da ranar kaza da ranar kaza. Ya ce ƙwarai. Aka ce me yasa? Ya ce manzon Allah ne ya hana ni. Inna lillahi, me ya faru? Ya ce na ci, ya ce na ci tafarnuwa ne. Kuma manzon Allah sai ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo mana masallaci. Ya ce shi yasa da na ci sai ne sallah a ɗaki, ai na sallah akan lokaci. Aka ce kai, suka rasa yadda za su yi da shi. Suka ce wallahi za mu barka a nan, amma wallahi in ka yadda ka gaya wa wani, saboda zai sa kowa ma ya ki zuwa jam'i sai ya ce ya ci tafarnuwa ne. To wannan ita ce hila, kuma ni na tabbatar ba wata tafarnuwar da ya ci. In ka je ka ce ƙarya ne, oho ya ka iya da shi, ya kawo hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kada ya zo mana masallaci. To kai sai ka bari kusa da sallah sai ka ci tafarnuwar? Kaga duk wanda ya haka ai hila ce. To wannan Allah zai kama shi akai. Allah ya tsare mu. To haka maganar abinci, ya ce kar ka ci kar ka je sallah, ai ka ci abinci kafin ka je sallah. To kai kuma sai ka ce a kawo abincin lokacin sallar. Kaga wannan Allah ya san ma'anarka, Allah ya san nubinka. Fa'ida ta shida, taqdimu ta'ami ala salati khassun biman lahu hajatun ila ta'am. Malamai sun ce duk magana nan da ake fa ana magana akan wanda yake buƙatar abincin ne. Amma man la hajata lahu ilaihi, wanda bai buƙatar abincin, azumi kake yi sai aka kawo abinci ma masu ci, sai ka ɗauka hadisi yana nufi inda akwai abinci kar ka je sallah. A'a, in akwai abinci kuma kana buƙatar zaka ci. Ko an kawo abinci, matarka ta yi abinci da wuri, abincin dare sai ta kawo shi tun da rana, kai kuma dama za ka fita abinka sai ka dawo ne daga baya ka ci, sai ka ce wannan abincin har da shi a cikin wannan hukuncin bai shafe shi ba. Ko kuma kai ka riga ka ci ka ƙoshi, sai aka kawo na wasu sai aka ajiye, sai ka ce tunda an kawo abinci ba za ka yi sallah ba. Duk wannan yana magana akan mutumin da yake da buƙatar abincin ne, wanda hankalinsa zai je kan abincin, amma hankalinka baya buƙatar abincin. Ko kuma an kawo abincin, ko da an barka ma dama ba za ka ci ba saboda baka marmari, kana jiran na kwaɗayi ya zo. Wannan ko da akwai abincin dama ba zai sa hankalinka ya je kai ba.
Ka san akwai abincin da za a kawo ma wani kawai dai ka ci don kar ka mutu ne. Shi ma baya so ya ci yanzu, yana so sai can in an rasa wani kwata-kwata, duk da yana jin yunwar amma ba wanda yake so ya ci ba. To tun da hankalinsa ba zai je kan wannan abincin ba, ba dole, to wannan hadisin bai shafe shi ba. Tun da hikimar hadisin shine kar ka je sallah hankalinka yana kan abincin, wannan kuma dama hankalinsa baya kai. Fa'ida ta gaba, alhadithu alwaridu fi nafi salati bi hadarati at-ta'am la yadullu ala nafi sihhati salah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi nan ya ce idan an kawo to ku fara da shi kafin sallah. Amma za mu zo can gaba mu ji hadisin da ya ce la salata bi hadarati ta'am, idan akwai abinci a wurin to babu sallah sai an ci abincin. Idan mutum yana da matsuwa ta zuwa banɗaki to babu sallah sai ya ja gama biyan bukatarsa. Shin wannan babu sallar yana nufi babu sallah cikakkiya ko babu sallah karɓaɓɓiya? Idan mun ce babu sallah cikakkiya yana nufi an karɓi sallar amma bata cika da ladanta yadda ake so ba. Idan muka ce babu sallah karɓaɓɓiya shine ba a ma karɓi sallar ba, to wanne ne a ciki? Shine malamai mafi yawa suka ce ma'anarsa babu sallah cikakkiya, amma ba wai ana nufi babu sallar ba. Saboda haka ko da akwai abincin a gabanka kuma kana son ci, amma da aka yi sallah sai ka nutsu sai kai sallar ka, ko da kana tuna abincin, amma dai aka samu ruku'u cikakkiya, sujada cikakkiya, komai a cikin sallah ka gama cikakke, to sallar ka ta yi. Ba za a ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata don haka in ka gama cin abinci ka sake sallar, a'a ba, bai kai haka ba. Ana fahimta? To amma al-Imam Shaukani fa a cikin Nailul Awtar ya ce kai, ya ce wannan maganar ba ijma'i ba ne. Waɗansu malaman sun ce sallah ba ta yi ba. Ya ce wannan magana ita ce maganar 'yan zahiriya. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah a inda abinci yake. Ya ce kai kuma ka zo ka ce akwai sallah. Saboda haka tunda Annabi sai ya ce babu sallah, babu sallah. Don haka idan ma ka yarda ka yi sallah, to waccan wanda ka yin babu, sai ka sake yin wadda ita akwai ta, ita ce wadda bayan ka ci abinci. To amma wannan magana ta yi tsauri da yawa. Yawwa, akwai sallah amma sallar bata cika yadda ake so ba. Ina fata ana fahimta. Don haka nafiyu tamami ne ko alkamali lissalati la nafiyun li sihhati salah. Fa'ida ta takwas, Malam Ibn Uthaymin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan abinci, ya yi magana akan mai jin matsuwa na zuwa makewayi. Ya ce to sauran bukatu kuma da za su iya sa ƙwaƙwalwarka, idan dai mun ce hikimar ita ce a samu nutsuwa a cikin sallah, kar a samu tunanin wani abu daban. To idan ka shiga cikin wani abu da yake buƙatar ƙwaƙwalwarka baka nutsu ba, shin shi ma ya shiga cikin wannan hukuncin ko a'a sai dai abinci, sai shigar abinci ko fitansa? To shine shi ya ce duk za su shiga. Ba dole sai Annabi sallallahu alaihi ya ce maka da abinci da wacece da wacece, duk abin da ka san da cewa zai ɗauke hankalinka kuma kana buƙata kuma halal ne gare ka, to ka gama da shi kafin ka yi sallah. An fahimta ko? Ya ce falƙa'idatu anna kullama ashghala al'insana an huduri qalbihi fi salati wa ta'allaqat bihi nafsuhu in kana matluban. Ya ce duk abin da zuciya za ta rataye da shi idan abin da ake so a yi ne, aw qalaqat minhu in kana makruhan, ko kuma abin da ba a so ne, abin da kake so ne kuma ga sallah, ko abin da ba ka so ne kuma ga sallah, sai aka ce to ka kauda abin da kake ba ka so din kafin ka yi sallah, ka nemo abin da kake so din kafin ka yi sallah. Fa inna yatakhallasu minhu qabla an yadkhula fi salah. To Shine muka ce a waɗansu daga cikin malamai suka ƙara da cewa, suka ce idan kana da shagonka sai zama baka da mai jiran shagon, kuma an tada sallah, kuma ba zai yiwu ka iya kulle shagon ba kafin mai jira maka ya zo ka je ka yi sallah, sai ka bari ka rasa jam'i, ba ka yi laifi ba. Kuna fahimta? Ko kana matafiyi, ga jakarka nan za ka yi tafiya, kana tasha, in ka shiga masallaci, an hana shiga da jaka masallaci. In ka shiga cikin masallaci ka ce za ka yi sallah, za ka bar jakarka a waje, za a iya ɗaukewa. To ka tsaya inda za ka jira jakarka, su su gama sallar su, daga baya ka yi, ba ka yi laifi ba. Kuna fahimta? Ya ce haka kuma mutumin da zai tsaya ya yi gadin iyalansa a cikin gida, akwai tsoron in ya fita a gidansa ko wasu za su iya haurawa gidansa, sai ya tsaya a gidansa ya jira gidan, bai je masallaci ba, ya halatta. Ya ce ko kuma an ɗora wani abu akan tukunya, kamar yara ɗalibai masu girki sun ɗora abu akan tukunya, in ya tafi abin zai iya ƙonewa. Yau wanda aka dafa abinci ma aka ce hankalinsa zai iya tafiya kan abincin, ballantana wanda ya ɗora abu akan wuta, ai min babu aula. Haka shi ma yana da uzuri, idan dai ba daidai lokacin kiran sallah ne kuma ya ce bari ya kunna risho. Ya ci gaba da cewa ko kuma mutum zai karɓi kuɗinsa a wurin wani da yake bi bashi, sai ya gan shi, sai ya ga in ya shiga sallah wancan ɗin zai waske shi, shi bai bar shi shi ya yi sallah, in ya gama ya zo ya tare shi a ƙofa. Kusa a koni da in kana bin sa bashi, wallahi kamar yadda Allah ya ce ne, wa minhum man in ta'manhu bi dinari la mene la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai wanda ba zai baka ba sai ka tsaya akan dukiyarka. To idan ka san da cewa ya shiga sallah yanzu sai ya kabbara da ya ganka, kai ma in kai kabbara in ka tashi ciko sallah zai waske, to kai ka jira su su gama sallar su, yayi sallama ya zo ya same ka, sai karɓe yan kuɗaɗen ka. Ina fata ana fahimta. Duk yana daga ciki suka ce saboda idan ka je ka jona sallah hankalinka baya kan Ubangiji, yana kan wancan mutumin ne, shi kuma yana yin sallama zai tashi ya gudu. Sannan ya ce wannan duka suna iya jawowa a ɗauke maka sallar juma'a, kuma suna iya jawowa a ɗauke maka sallar jam'i. Ya ce ko wanda yake ta ya an kira sallah kuma ba a fara sallah ba, shi kuma yana jin bacci ko gyangyaɗi, ya ce to sai ya sallarsa sai ya tafi ya je kwanta abinsa. Na fata ana fahimta. Kaga ai shi ma ya sa ya rasa jam'i ne. Idan aka zo za a yi sallah zai a cikin gyangyaɗi in ya jira su, amma in ya ce yanzu zai yi kayansa zai iya yayi, to wannan an ba shi dama ana kiran sallah lokaci ya yi sallarsa sai ya je kwanta, su kuma daga baya su zo su yi tasu. An fahimta? Ko kuma ya je baccinsa daga baya in ya tashi idan lokaci ba zai ƙure ba, kamar zai kwanta ƙarfe 12 a zahar ba ta yi ba, kuma ba zai tashi ba sai ƙarfe 4 ko 5, wannan zai iya haka daga baya sai ya zo a zahar da la'asar, tunda a zahar ɗin ba ta ƙare ba ƙarfe 4 ko 5 ɗin. Ina fata ana fahimta. Haka kuma wanda daga gidansu in zai taka ya je masallaci ana ruwan sama, ko akwai taɓo, ko akwai tsananin duhu, ko akwai zuban dusar ƙanƙara, ko akwai tsananin sanyi, duk abin da zai iya sa ya cutu idan ya fita ya je masallaci, ko kuma in zai je hankalinsa yana tashi akan in ya je ya zai koma gida, to wannan duk ya halatta ya zauna ya sallarsa a gida, saboda dalilin sallu fi rihalikum, kuma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Yace kai waƙa za ta twilul imam, idan ma limamin ka yana doguwar suran da kai ba za ka iya ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi faɗa ma Mu'az ibn Jabal yayin da wani ya ƙi bin sa sallah, yayi sallarsa shi kadai.
Kuma Annabi sallallahu bai faɗa wa mamun cewa me yasa baka bi shi sallah ka haƙura ba, saboda ya tsawaita musu. Sai aka ce to idan tsawaita ta wuce na sunna, ta wuce na daidai yadda mutane za su iya, akwai ma'aikata, wani ma mai gadi ne ya ɗan laɓe ya fito daga wurin aikinsa ya zo ya ɗan samu sallan jam'i ya koma, kai kuma ka zo ka riƙe shi ka je ka ɗauko kad aflahal mu'minuna kana so sai ka kai ƙarshe. To in ya ga dama sai ya bar su sai koma gefe ya sallarsa, bai bi wannan jam'in ba, bai yi laifi ba. Saboda ana yin sallah yana tuna can, manufar sallar ita ce ya tuna Allah. In ba zai tuna Allah ba ya yi tasa shi ya tuna Allah sai ya tafi abinsa. An fahimta? To waɗannan su ne abubuwan da suke cikin fa'idoji dangane da waɗannan hadisai. Don haka dai idan za mu yi talhisin abin da muka faɗa, hadisai ne guda biyu. Hadisin farko na Abu Huraira, hadisi na biyu na Anas ɗan Malik. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana idan mutum zai yi sallah ya yi sallah wadda ba ta nuna hai'ar mai sallah. Kuma ba kawai yin wannan ihtisab, duk abin da babu a cikin sallah. Mutum ya yi sallah ya ɗaga hannaye sama, mutum ya yi sallah yana exercise, mutum ya yi sallah yana yin duk abin da baya cikin hay'atu sala, ko duk wani aikin da baya cikin lisalihi sala, to wannan mutum ya guje shi. An fahimta? Mutum ya yi sallah kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Idan ya yi sallah yana tsayawa ne ya fuskanci alƙibla a cikin nutsuwa, ya miƙe tsaye, sannan kuma ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu akan ƙirjinsa, kuma ya yi sallah a cikin nutsuwa da khushu'i. To wannan shine abin da ya halatta mutum ya yi idan ya zo yin sallah. Hadisi na biyu da muka karanta shine hadisin Anas dan Malik da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan abinci ya zo kuma sallah ta zo, to ku fara da sallar kafin ku yi sallar magariba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magariba, ba yana nufi sai magariba kaɗai ba, a'a, saboda magariba ai ita ce ake gani lokacin ta ɗan kaɗan ne, in ka rasa jam'in ta a yanzu to fa ana zuwa jimawa sai dai jam'in isha. To amma idan Annabi sallallahu alaihi ya faɗi haka akan magariba, to kaga ballantana isha, ballantana azahar, ballantana la'asar, don haka duka su ma sun shiga. Sannan da ya faɗi abincin dare bai faɗi sauran ba, saboda abincin dare in mutum yana jin yunwa ya fi damuwa da shi sama da sauran abincin, domin yana gani yini ya riga ya ƙare fa, daga nan ba wani hope. Idan mutum bai ci na rana ba yana gani akwai na dare, in mutum bai ci na safe yana gani akwai na rana, amma abincin dare shine last meal. Don haka mutum ya fi damuwa da shi, sannan ba zai samu nutsuwar da zai yi bacci ba idan yana jin yunwa. Amma da rana ko da yana jin yunwa zai iya fita ya ci gaba da nema kafin dai lokacin bacci ya zo. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi al'asha, ba wai yana nufi banda abincin rana ba, ba yana nufi banda breakfast ba, kowane abinci. Sannan hadisin yana nufi abincin da kake buƙata. Shi yasa Annabi sai ya ce al'asha, kayan marmari na bayan abinci baya cikin al'asha. Don haka kar ka zo bayan ka ci abinci, ka ƙoshi, ka sha ruwa, kuma sai ka ce a kawo wane ne ka ci, daga baya a kawo goro, a kawo shayi. To wannan kan baka da niyyar kai sallar ne. Na fata ana fahimta. Duk abin da ba za su sa zuciyarka ta je kai ba, saboda dama wata rana baka ma damu da su ba, kana cin abincinka ka tashi, ba su ne asalin abincin ba. To wannan kar ka ce har da su a ciki. Na fata ana fahimta. Don haka a taƙaice wannan shine abin da ya dace da lokaci akan karatunmu na yau. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.